DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wasan kwaikwayonmu na Ji Ka Ƙaru akan bibiya da tantance labarai mai suna Gaskiyar Lamari. A wancan kashin, Gaje ta wallafa wani bayani akan yanar intanet mai alamar tambaya a kansa game da wai mutuwar da ɗan siyasa da ta fi so, wato Zaki, aka ce yayi. A ɗaya ɓangare kuma an ga abokin hamayyar siyasarsa, wato Korau, a kafar sadarwa yana tunzura masu zaɓe da su ƙalubalanci juna. Amma kuma shi ɗin ne kuwa? Bari mu same shi a ofishin 'yan sanda a wannan kashin na shida mai taken Mutunci Ya Zube.
Korau yana zaune a wani ɗakin da babu kowa a ciki, ɗakin da 'yan sanda ke yi wa mutane tambayoyi. An kamo shi ne ana zarginsa da iza wutar tashin hankali da hana zaman lafiya. Yana zaune a wannan ɗakin ba tare da ya ci abinci ko samun ruwan sha ba na tsawon awanni, kuma ya ɗan damu. Daga ƙarshe sai aka buɗe ƙofar wannan ɗan ƙaramin ɗaki, kuma wani ƙaton kwamishinan 'yan sanda ya shiga.
Kwamishina, cire min wannan ankwar. Ba abin da na yi.
Kai, Korau, mun kama ka ne saboda tayar da hankalin jama'a Tunkuza.
Ta yaya? Ni ɗan ƙasa ne, ɗan kuma wannan garin ne. Ba abin da na yi banda amfani da dama da nake da ita demokuraɗiyya na tsaya zaɓe.
Wannan kan dama ka ce, amma doka bata baka dama ka yi wa sauran 'yan ƙasa barazana da kora ba. Kuma duk wanda aka haifa kuma ya taso a wannan ƙasar yana da damar ya rayu kuma ya yi aiki a Tunkuza.
Wane yi wa barazana?
Akwai bidiyon da yake yawo ƙarara kana yi wa mutanen da ka kira 'yanci rani barazana da kora.
Kuma na faɗa maka fa ba sau ɗaya ba cewa ba ni ne wannan bidiyon ba. Don me ba za ka saurare ni ba?
Yawwa, to tun da ka ce haka, kalli nan.
Idan kuka ci gaba da zagin mu, mutane na za su tashi su kai muku farmaki ta duk hanyar da za mu iya.
Nan ba kai ba ne? Saurari magana.
Za mu mamaye wajen harkokinku.
To yanzu ta yaya za ka faɗa min cewa ba kai ba ne a wannan bidiyon? Da gangan kai barazana ga wata ƙabila a Tunkuza da za ka kore su.
Ai na sha faɗa maka fa. Wannan bidiyon ba ni ba ne, amma a bayyane yake, ba ka son ka saurare ni. Ka san wani abu, ba zan sake cewa komai ba, sai lauya na yana nan.
Kai, Korau, ka daina ɓata min lokaci. Iya jan lokacin da ka yi a wannan maganar, iya wahalar da ke ƙara jawo wa kanka. Yanzu faɗa min, kai ne a wannan bidiyon ko ba kai ba ne?
Ni ne, amma ba muryata ba ce. Wannan bidiyon kwaskwarima aka yi masa.
Kwaskwarima ta yaya aka yi?
Ban san ko ta yaya ba ne, amma na tuna inda aka ɗauki wannan bidiyon, kuma ban taɓa furta irin waɗannan kalamomin ba. Su suka san yadda suka yi suka ɗora wata murya wata ni ba ita ce ta asali ba.
Haba Malam Korau, ya kamata ka yaba min. Ni da kai mun san ba zai yiwu a yi wa bidiyo kwaskwarima ba. Ba dai da irin yadda abin ya bayyana cikin gamsuwa ba. Kuma wannan murya ka ce muraran.
Kwamishina, ba ni ne nake wannan magana ba. Zan kuma iya tabbatar maka da hakan. Idan ka bani dama, zan iya nemo bidiyon na ainihi.
To tunda ka ce haka, wa kake zargin yayi maka wannan? 'Yan siyasa abokan hamayyaka ko kuma suwa?
Kwarai kuwa, nan ne farkon inda nake zargi.
To da alama kana so ka kawo wasa ne. Wataƙila zama a nan zuwa wani lokaci zai taimaka maka ka tuna wasu ƙarin bayanan. Don haka ka sanar da ni idan ka shirya.
Jima da kwamishina, ina za ka je kuma? Kada ka bar ni mana a nan gurin. Ka cire min wannan ankwar. Kwamishina! Kwamishina! Kwamishina!
Wani gumin ya karyo wa Rabi'u ta wuya. Hasken fitilun wurin da ake ɗaukan shiri a falon nasu yana zafi sosai, ta yadda ya dinga tunanin koya masu gabatar da shirye-shirye a talabijin ke yi a manyan ɗakunan shirye-shirye. Nan fa wani ɗan ƙaramin waje ne, amma gashi ya yi zafi kamar wani wajen gasa biredi. Gaje ce dai ta samar da wani ƙwarya-ƙwaryen ɗakin shirye-shirye a wannan gida. Rabi'u ne baƙonta a shirin da suka kira Filin Gaje.
To masu kallon mu, barka dai. To Rabi'u, mutane da yawa sun yarda cewa a wannan zamanin na yaɗa labarin ƙarya Da kuma ɓata labarai, abu ne mai yiwuwa a ƙirƙiri labari bisa kowane dalili ma. Mutane sukan yi wa hotuna kwaskwarima don su cimma wata manufa tasu. Amma bidiyo fa, zai iya yiwuwa a ƙirƙiri bidiyo?
Ƙwarai kuwa, zai yiwu a ƙirƙiri bidiyo idan aka yi amfani da wata manhaja da ake kira fasahar ƙirƙira, wato FK, da kuma wasu bayanai da kwamfuta takan sarrafa. Yanzu mutane za su iya ƙirƙirar bidiyo da za su iya gamsar da masu kallon su cewa abin haka yake. Irin waɗannan bidiyoyin su ake kira da masu ɗauke da jiki ko muryar wasu da aka ɗora.
Masu ɗauke da jiki ko muryan wasu da aka ɗaura? Me yasa ake kiransu da wannan sunan?
To, daga abin da na karanta na fahimci cewa ya samo asali ne daga zuzzurfan koyo na kwamfutoci, wanda ɗaya ne daga cikin ayyukan fasaha da wannan ilimi na ɗora wasu sassan jiki ko muryoyi kan samarwa.
To yaya yanayin gamsarwa da irin wannan fasahar ke iya bayarwa ga masu kallo?
To, ita wannan fasahar ɗora sassan jiki ko murya tana iya ba da gamsarwa ta mamaki, ba kamar yadda ake cakuɗa abubuwa a zahiri ba, da ake amfani da bidiyo ko hotunan da kwamfuta ta samar ba. Ita wannan fasahar ɗora sassan jiki ko murya tana iya gamsarwa ta yadda sai wanda ya samu horo ne kaɗai zai iya ganewa, kuma suna ƙara samun ci gaba.
To yaya za a yi a gane bidiyo na haƙiƙa da irin wanda aka samar da shi ta hanyar wannan fasahar ɗora sassan jikin?
To na yi wani bidiyo, to na shirya wani bidiyo da ya fayyace yadda ake fitar da irin waɗannan bidiyon na ɗora sassan jiki ko murya. Don yin wannan bayanin na yi amfani da wani bidiyo da yake yawo a yanar gizo na wani ɗan siyasa wanda yake yi wa 'yan wata ƙabila barazana cewa sai sun bar gari.
To masu kallon mu, wato dai bidiyon da Rabiu yake magana a kai shine na Korau. Ɗaya daga cikin 'yan takarar kujerar gwamna wanda yake yin barazanar ƙona dukiyar magoya bayan abokin hamayyarsa. Na tabbata dukkan ku kun gan shi. Rabi'u, kana nufin wannan bidiyon na ƙarya ne?
Na. Ƙwarai kuwa, tabbas, na gaske ma, ƙarya ta haƙiƙa ma kuma zan iya tabbatar da hakan idan kina so.
Za mu so ko mu san hakan, Rabi'u, amma sai a shiri na gaba za mu kalla.
To babu laifi.
A nan ne za ka yi mana bayani cikakke akan yadda za a iya gane cewa wannan bidiyon an samar da shi ne ta fasahar ɗora sassan jiki ne.
To ba damuwa.
To, godiya muke Rabi'u da ka samu halartar wannan shirin.
To ni ma na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, ku tuna za mu bankaɗo ɗaya daga cikin manya-manyan farfagandan siyasar da ke faruwa a wannan zamanin namu ne.
Na gode.
Kada ku bari a baku labari.
Wata mota mai kyau da aka yi wa gilasanta hadari mai duhu sosai ta tsaya a wani waje mara hayaniya a garin Tunkuza. An rufe tagogin motar ruf, ya kwandishan na yi. Zaki na sanye da wata jaket ta fata baka, kuma duk da yadda cikin wannan motar tasa yake a sirrance, to yana sanye da wani baƙin tabarau da shimfiɗaɗɗiyar malafa, duk dai don ya ɓadda kama. Kusa da shi wani kyakkyawan siririn mutum ne wanda ya ɗora baƙin tabaransa a ka da kuma ke fuskantar fushin Zaki.
Ka yi mini ƙarya, Auwalu, ka ce da ni fa za ka iya.
Amma Zaki, na yi bidiyon ai.
Zaki ma za ka ce min bayan labai ɗin ko ranka ya daɗe? Eh, kuma ka yi bidiyon da aka gane cewa ba na gaske ba ne? Mutunci na fa ya riga ya zube, Auwalu.
Amma ranka ya daɗe, babu wanda zai iya danganta ka da wannan bidiyon.
Na faɗa maka, so nake na ɓata abokin hamayyata. Kuma kai me ka faɗa min? Ka faɗa min cewa za ka iya samar da wani abin da bai saɓawa doka ba, kuma mai inganci.
Amma abin da na yi kenan, na samar da bidiyon da ya sa mutane da yawa suka yi shakkar ingancin Korau a matsayin ɗan takarar gwamna, ya kuma ƙara maka kuri'a.
Wai wace irin magana kake yi ne, Auwalu? Ka kuwa ga sakamakon jin ra'ayin jama'a yau? Na fa yi ƙasa da kashi 10% fa. Kuma zan ƙara yin ƙasan idan aka fayyace cewa bidiyon nan fa ƙirƙirarre ne, eh, a tashar wannan matar na yanar gizo.
Amma Auwalu, su san cewa kwaskwarima aka yi masa ba.
Sun san kwaskwarima aka yi masa mana. Wannan yaron Rabi'u ya faɗa fa shi da kansa.
Ranka daɗe, ina jin kawai kana damun kanka ne. Za mu iya mayar da wannan abin ya zama amfani ne a gare mu.
Auwalu, sai da na gargaɗe ka. Na kuma ta faɗa maka. In kai mini aiki na banza, Za fa ka gane kuskuren kafa.
Abba, haba ranka ya daɗe, kawai ka kwantar da hankalinka. Saurara ka ji. Ya kamata mu juya labarin. Za mu iya mayar da shi kamar Korau ne ya ƙirƙiri bidiyon da gangan don ya ɓata ka.
Ba za mu iya ba Auwalu. In dai wannan yaron Rabi'u zai dinga yin filla-filla da shi ta yanar gizo.
Ah, to ai za ka iya hana shi bayyana a wannan tashar ta yanar gizo. Ina nufin kana da ikon da za ka yi haka.
Kai ka ja mana wannan jangwal ɗin Auwalu. Sai ka san yadda za ka gyara. Sai ka je ka dakatar da wannan yaron daga bayyana wannan bidiyo ga jama'a.
Haba ranka ya daɗe, ta yaya zan yi haka? Ni ƙwararre ne akan fasahar zamani, ba ɗan mafiya ba.
To ai ni ban sani ba. Ba abin da ya sha mini kai akan yadda za ka je kai hakan. Ka sa ai kawai kana da kwana 2 kacal. Kuma idan har wani dalili zai dawo da ni nan, to wata gawar da za a tsamo daga kogin Tunkuza taka ce. Ka rubuta ka aje. Fice min daga motata.
Yau kuma a nan za mu ja labulen wannan kashi na shida na wasan. Abubuwa dai suna ƙara ɗaukar zafi yayin da 'yan siyasar suke girbar abin da suka shuka. Amma kuma za su fuskanci sakamako daidai da abin da suka aikata? Ko za a kama zaki? Shi kuma Auwalu fa zai girba sakamakon ta'addancinsa? Sai ku kasance da mu a shirye na gaba domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku zama lafiya daga nan sashin Hausa na DW.